Barkanmu da wannan lokaci. Ya lamura? To Allah ya bamu sa'a. Kamar yadda kuke gani, za ku ga kusan akwai abin da ya kamata mutane su sani. A yanayi na abubuwa na jabu coins ɗin nan da kuma developers da sauransu, ana ta faɗawa hannun 'yan damfara. To ya kamata mu yi bayani wajen yadda mutane za su fahimci ingantaccen coins, ya ake bincike na shi coins ɗin, project ɗin kansa, ya aka yi aka yi shi, ya developers ɗin suke, da kuma ya mutum zai kauce wa talla wajen social media da kuma mutanen da yake su ma ba su fahimci abin ba, don gujin a tsira tare a kuma samu dukiya ta tsira ita ma. Yauwa, to za mu fara in sha Allah. To a farko dai za ku ga a U.today sai suka kawo wannan labarin, suka ce wannan QNT. So QNT ɗin nan gashi nan wani coins ne mai suna Quant ɗin nan. To sai aka ce a QNT cryptocurrency up 80% during fail. Wato shi wannan coins ɗin ya yi sama da kashi 80 a lokacin da ake cikin bear market ko faɗuwar kasuwa. Sai aka ce here is why it is not limit. To kar ka ga wannan labarin ya ja hankalinka. Kar ka ga wannan labarin ya ja hankalinka. Yauwa, shiga cikin labarin farko. Da ka shiga cikin labarin haka, yauwa, to duk da ni na riga na sani dai shi wannan abun nan ɗin nan kusan organization ne da suke yin blockchain, suke yin network. Sannan bayan haka kuma suka yi coins ɗin su nasu na kansu. Sannan sun goge wajen ƙirƙirar stable coin da kuma digital abun nan na abun nan digital currency bank da ake yi. So irin su kamar e-naira da sauransu, wannan kamfanin kenan. To a nan kamar yadda za ku ga Gasma ya kawo labari, kusan coins ɗin ya yi tashi sosai sosai. Kuma dama kamar yadda ni na sani coins ne ba mai yawa ba. To a nan wajen a Twitter abun nan ɗinsu sai suka zo suka yi wani bayani haka na yanayi, wato irin yadda za su bunƙasa abin. Abin da suke magana a nan, yauwa, abin da suke magana a nan Twitter ɗinsu sai suka ce implemented with consolidation for security, privacy and proper interoperability. So sai suka ce wannan CBDC will empower government and their citizens alike. Wannan Central Bank Digital Currency ɗin nan shine abubuwan da suke ta faruwa kamar yadda Najeriya suka yi e-naira. To su wannan kamfanin sun goge, sun ƙware sosai akan wannan ɓangaren. To sai suka ba da dama a yi downloading. To na yi downloading, na karance shi ma sosai wannan digital asset ɗin nan ready for center stage. Kusan zan sa shi a group in sha Allahu yanzu. To a nan wajen idan kana so ka gano sai ka yi haka farko ma sai ka zo nan sai ka tafi browser ɗan yi minimizing ka gano, ba wai da baki kawai aka zo aka yi ma abun nan ba. Sai to ga browser nan sai ka zo ka yi haka misali farko. To da ka zo sai ka zo ka fara tafa coin ɗin gashi nan coin token misali ka ce price kawai saboda ka ga. To sai ka zo ga coin market cap nan ko ga ko coin gecko, amma coin market cap ɗin sun fi sa bayani. To gashi nan sai ka taɓa shi farko haka. Kuna gani gashi nan ya buɗe coins ɗin yana $153 yanzu da ɗigo wannan. Amma in kuka duba all time low ɗinsa $152 ne, all time high kuma $163. To sai ka tura haka. Yauwa, sai ka tura. Yauwa, yauwa, inda muke nema yana can. To tun da kuka gan shi a coin market cap na farko coins ɗin coins ne mai kyau, genuine ne. To kuma me rank ɗinsa abin da za ka fara zuwa. Akwai seniority a coins. Seniority ɗin nan yana nan based on market cap ake yin sa, irin ƙarfin jari na adadin kuɗaɗen da mutane suke sawa, musamman a shi wannan project ɗin. Kun ga rank ɗinsa a nan 31. So coins ne na gaske a cikin 10,000 shi na 33, to ba ana yi masa kyakkyawan zato. To sai ka zo can ƙasa sai ka duba a can ƙasa maximum supply. A can ƙasa gashi nan fa maximum supply. So kun ga yana da adadin yawansa miliyan 14 Da dubu ɗari shida da sha biyu yawansa kenan. Wanda kuma circulating ɗinsa shine 12,072,000 yauwa. Maximum supply ɗinsa, ga total supply. To, all time low ɗinsa shekara 4 da ya wuce a August aka yi shi. All time low ɗinsa kusan $0.1, santi 10, santi 10. Kai jama'a, mutane sun samu kuɗi fa da harkar nan, santi 10. Amma all time high ɗinsa sai da ya kai $428, $428. To, all time high kenan. To, a nan wajen sai ku zo nan, sai ku zo nan, sai ku zo nan, ga rank nan. To, sai ku duba wannan market cap ɗinsa a nan wajen. So market cap ɗinsa kusan gashi nan, market cap ɗinsa biliyan 1 da miliyan 800 da kai yayi da miliyan 853. To, kuma nawa ne diluted market cap kuma shi wannan gaba ɗaya adadin da yawan coins ɗin? Tunda wannan iya market cap ne, akwai miliyan 2 da ya rage ba a sa su ba. Tunda in kun duba nan ƙasa, duk wannan binciken fa ku yi shi. In kun duba nan ƙasa za ku ga miliyan 14 ne, amma miliyan 12 aka saki. To, in aka adding wannan fully diluted market cap ɗin nan, total darajarsa na in ka haɗa gaba ɗayansa, wannan kuma iya wanda yake kasuwa yauwa, iya circulating supply ne shine market cap yauwa. Amma in aka haɗa sai a yi lissafi kuma gaba ɗaya da wancan wanda ba a saki ba. To, wannan kenan. Sai kuma bayan nan in gama nan wajen, sai ku zo nan, kun ga QNT price live, sai ku shiga, sai ku ce more a nan wajen. So kun ga a nan daga ciki akwai su Binance, su Devcoin, su gashi nan AAX, su MEXC, ga su nan su Phemex haka a exchange ɗin. So nan za ka iya karanta duka, amma dai ba nan ne matsalar ba, ga inda aka fi damuwa: who are the founders of Quant? To, nan wajen gashi nan Gilbert Guardian, gashi nan ga ɗan bayani na a kansa, irin yana da experience shekara 20 kaza kaza, gashi nan haka, ga su nan, ga su nan. So abin da na yi downloading, na ƙara binciko wasu abubuwa ma wanda za mu je gare su yanzu bayan wannan ɗin. So duka ga su nan dai su founders ɗin, gaskiya ga wannan ɗinsu nan haka. So amma ba ma kamar a website ɗin nasu ba, da ma kuma wannan bayanin da suka sa, wannan PDF ɗin da na ce zan ba ku shi a abun nan. So wannan ma yana da muhimmanci a sani a project ɗin, shine da ɗan wannan ɗan bayanin sama, what is Quant ɗin nan, da kuma irin me yasa ya bambanta da sauran project yauwa. Su dama wannan Quant ɗin kamfani ne na blockchain, sannan suka zo suka yi coins ɗinsu. Eh, kamfani ne na blockchain, sannan suka zo suka yi coins ɗinsu. To, bari mu je website kuma mu gani, bari mu je website, bari mu je website. Yauwa, to a nan wajen sai mu haka, yauwa, yauwa, yauwa. Eh, sai mu haka, sai mu bashi a nan kawai token. Ba wai price muke so ba. Yauwa, to kun gan shi na quint.network, quint.network. To, nan kafin mu zo nan ɗin, bari mu je muyi wani abu guda ɗaya. Kowa sai je ya downloading wannan application ɗin. Yauwa, gashi nan, sai ka tafa haka WHOIS. Yauwa, sai ku tafa, sai ku ce, sai ku kira application ɗin. To, gashi a nan wajen, sai ku taɓa shi haka, gashi nan. Yauwa, sai ku yi haka. Yauwa, to wancan sai ku zo ku yi haka. Wannan quint.network, net network network net network network network. Kuna gani ko? Sai ku yi haka. Ku yi haƙuri. So muke a tsirar da mutane daga 'yan gaibu wanda suke zuwa su ma ba su san abu ba, su aro abu su zo sa. Yauwa, to kun ga a nan general information, gashi nan general info, sai aka ce 2016 created, created 2016. Kuna gani? To, sai aka ce updated kuma 2022, expiry 2027. Kun ga yana da dogon lokaci, kuma kafin ya expire ɗin za a ƙara lokacin ai. Za a ƙara shi dama domin ne wannan. Kafin ya je ma misali ƙarshen ta ma ka ga shekara mai zuwa sun ƙara shi. Kun ga yanzu akwai sauran shekara 5 ma. To, wannan shi yake nuna cewa a su wannan developers ɗin A jajirce suke kuma suna nan akan network ɗinsu suna ƙoƙari. Kuna gani dai ko? Sannan a nan wajen, yauwa, result ɗin nan. Kun ga ga bayanai a nan. Kuna ji? Ga shi nan kun ga a nan, yauwa, registrar ɗin nan ga shi nan a lokacin da suka yi registration ɗin kamar yadda ake a sama tun 2016. To a nan wajen kun ga US. Kuna gani? Phone number a nan, ga phone number a nan, America ne mun gani a nan. Duk da ba wai duka details ɗin ba ne, amma bai kamata a ce wanda ya buɗe website ya ɓoye komai ba. Bai kamata ba, bai kamata ba. Shi ya sa na ce ku je ku yi downloading. Yauwa, duka ga shi nan. Yauwa, ga bayani nan, ga phone number nan har guda biyu a nan ma, wadda ɗaya fax ne ɗaya kuma phone a nan. Yauwa, so ga email ɗinsu nan da za ka yi, amma na contact, domain contact da za a yi contacting ɗinsu a ɓangaren domain. To wannan kun ga sun saka duka information a nan wajen. So ba ka da matsala da nan tun 2016 aka yi creating ɗinsa kuma an yi updating ɗinsa 2000, 2000 wannan 22 ko, sannan kuma ba zai expiring ba har 2017. Kun ga kusan shekara 10 kenan, shekara 9 ko 10 ma. To wannan kafin mu gama wannan ɗin da Allah bari na ƙara muku wani guda ɗaya, saboda karatu ne wannan, karatu muke yi. Bari na muku haka. Remitano, yauwa, Remitano, yauwa, .net. Guda biyu ne website ɗin nasu. Akwai na application.com, akwai kuma na wannan ɗinsu na browser.net. Amma bari mu je .com ɗin, duka ai ɗaya ne ma. .com, sai mu haka, sai mu haka, look up, sai ka dafa tap wajen search ɗin nan. Alhamdulillah, ya buɗe. To kun ga general information 2014, Remitano tun 2014 suke. Gashi nan ya nuna website ɗin 2014, expiry 2026. Kun ga suna da sauran shekara 4 yanzu. Yauwa, sannan updated 2018, sun yi updating 2018. Sannan a cikin bayanansu kun ga phone. Ok, wannan na abuse ne. Bari mu je na register, yauwa, registrant, yauwa. To kun ga a nan ga state nan ko kuma province na wannan, kamar gari haka, capital region. Sannan ga phone number nan. Eh, ga phone number nan, ga street nan shi ma again, ga city nan duka. So haka ya kamata website ya zama. Haka ya kamata website ya zama. Shi ya sa saboda a nuna fairness da transparency da bincike aka yi da wannan details ɗin a sanar da su. Kada mutum ya zo ya buɗe kawai ya sai domain name, ya sayi abun nan, ya sai hosting, ya zo kawai a zo a damfari mutane. A riƙa kula fa, a riƙa kula. Shi ya sa za ku ga bidiyon yayi tsayi, kuyi haƙuri mun gama da wannan binciken ko ya je wannan download application ɗin. To sai mu zo nan shi wannan a wajen website ɗin nasu, sai muyi haka, sai mu taɓa shi, sai mu taɓa shi. Yauwa, yauwa, kun gan shi ya buɗe a nan. Yauwa, to ga wannan ɗinsa, kamfani ne na blockchain babba. Ga shi kun gani, kun ga ai abubuwan crypto a kansa. Kuna gani, kuna gani, kuna gani, kuna gani, kuna gani. Kowa fa ya je wannan assignment ne, kowa ya je ya gwada ya je kun gani duka. Kun gani su digital currency, su stable coin, su waye. Kuna gani ko? Kuna gani, kuna gani, kuna gani. Yauwa, kuna gani? So zan sa PDF ɗin nan shi ma za mu je gare shi. Wannan duka bayanai bayanan su ne haka. Ga Twitter ɗinsu nan, ga link in. In kana da wannan sai ka shiga ta nan. In kuma about us kana so ka san wani abu ko su contact, gashi nan, media center, career. Babban platform ne, babban organization ne wannan. So abin da za mu yi, bari mu je kuma downloading ɗin da muka yi na shi wannan abun nan ɗin na PDF ɗin nan sai mu gani. Na karance shi sosai ma da yake akwai, yauwa, document, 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 yauwa, gashi nan, yauwa, gashi nan kun gan shi a nan na farko 21 MB. Zan sa shi a group, yauwa. To kun gan shi? Yauwa, yauwa, to kun gan shi, gashi ya buɗe, kun gani hoton network da kuma coins ba. Yauwa, sai suka sa saboda kar suyi wani talla sai suka sa stable coin da kuma fiat, kar su sa coins a kai. Yauwa, to nan name nan wajen team the queen, sorry, meet the queen team. Kun ga wannan gashi nan Gilbert, kun ga shi muka ga sunansa a can ko? To gashi haka yake.
Shekara 20 yana da experience a cyber security a wannan a SECO, kuma shine CIO na da kuma COT. Sannan shekara 8 kuma a ɓangaren gwamnati, ɓangaren abubuwa da yawa su HM Treasury da sauransu. Wannan kuma shekara 20 akan product management, focus on payment. Wannan shi kuma shi wancan chief product officer. Wannan kuma chief marketing officer, shi kuma shekara 20 akan marketing da branding da business. Wannan kuma ita ce head of communication Rebecca, ita kuma shekara 20 akan public affairs da corporate. Kun ga wannan an gama haɗa team. Akwai working experience. Ka san ba ƙaramin coins ba ne. Zan sa wannan PDF ɗin duka a kai inda suka yi magana. Kun ga su a nan ma blockchain abin da suka yi ta kiransa a nan ma distributed ledger technology, distributed ledger technology, distributed ledger technology. Haka suka yi ta kiransa a nan wajen. To a nan wajen yauwa akwai abubuwa da yawa da za a ƙaru. Zan sa shi kamar yadda na gaya muku, sai a bi shi a karanta. To nan wajen nan ya to sai mu dawo nan. Kun ga mun gama, ba mu da matsala wannan. Yauwa sai mu dawo nan a browser ɗin nan, sai muyi haka. Yauwa sai muyi, sorry. Yauwa sai muyi haka. Yauwa sai mu dawo nan. Yauwa, yauwa. To kun ga yanzu har $1 ta ƙaru. To a nan wajen okay, haka yake dama. Eh, a nan wajen kun ga 80% ya ɗaga kuma ya faro tun daga senti 10. To gaskiya coins ne mai kyau, mai inganci. Duk wani checking da bincike da za a yi, abin ma da za mu ce shine a bayanin da ya faru kamar yadda su wannan suka faɗa a wannan da muka yi na Crypto News Album cewa wato ga dalilin da ya sa coins ɗin ya ɗaga haka. So kusan yauwa. Yauwa to kamar a nan wajen da suke cewa here is why it is not limit. Me yasa ba shi da ƙarshe? To a nan wajen idan an yi launching mutane sun samu kuɗi, yana da tsada yanzu. In an yi launching mutane sun samu kuɗi, sa iya siyan wannan coins ɗin. Yana da tsada $100 da wani abu, amma bisa ga bincike da hasashe zai kai wani mataki na ƙololuwa in sha Allahu. Bisa ga bincike da hasashe wannan zai kai wani mataki na ƙololuwa. Eh, in sha Allahu. Eh, Allah ya taimaka, Allah ya ba mu sa'a. Mun gode.